Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 13. Kada lokacin Islamiyya ya suka tafi, Kausar tana lura da ita ba ta da walwala. Har aka ɗauko suka dawo gida. Bata ko kalli ɓangaren ma, wanda al'adarsu ne idan suka da daga makaranta ko za su tafi sai an je an ce ma mun tafi ko ma mun dawo. Darar ɗakin ta ta nufa. Ko uniform ɗinta na Islamiyya kasa cirewa ta yaka tafi lafiyar gado. Lokaci ɗaya ta ji zazzaɓi na neman rufe ta. Wani ɓangaren na zuciyarta hoton Adil take hangowa yana yi wa wasu matan abin da yake mata. Zuciyarta ta ji tana zafi. Haka hawaye masu ɗumi suna sauka akan kumatunta. Wace gari ko da ta tashi idan ta sun gumbar da alamar bata samu wani baccin ba, ga kukan da ta sha cikin dare. Da ciwon kai mai tsanani ta tashi, sallah asuba kawai ta yi. Ko dogon azkar bata tsaya yi ba, nan kan sallah ta naɗe, zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta. Lokaci a lokaci ɗaya. Ƙarfe 6n safe mama ta turo ƙofar ɗakin nata, hango ta a ƙasan kafet. A hankali ta ce kiran sunanta. Amsawa ta yi cikin murya irin ta marasa lafiya. Jin muryar ta haka yasa ta ce, lafiyar ki kuwa? Da ƙyar ta iya cewa, ma ba ni da lafiya. Me ke damun ki? Kai na ke ciwo. To taso mu je ki sha tea sai na baki magani. Mama ta taimaka mai ta miƙe tsaye, ta ji jikinta da zafi sosai da alamun zazzaɓi. Ina jin da sai a banku ya miki allura, jikinki da zafi fa. Kwalla ce tare daga idan ta ce, ba na son allura mama. Ai matsalar ki kenan, idan kina ciwo kin fiye raki, ko Hamida ta fi ki dauriya, amma ke raki gare ki. Ti ta haɗa mata rabin kof ta bata domin ta san idan ta cika mata ma ba sha za ta yi ba. Haka ta sha ɗan kaɗan ta ajiye a gefe, in ta sace ke zaune a gefen ta riƙe da ruwa da kuma magani ta miƙa mata. Amsa ce tana ne fuska. Maza shanye ina jira, cewar mama. Dan idan baki sha a gabana ba na san ba za ki sha ba. Idanuwanta yana cikowa da ƙwalla. Haka da ƙyar ta sha maganin. Tana gamawa ta kwanta a kan gadon mama. Intisar ce ta ja mata bargon. Mama ta wuce kicin, ita kuma ta shiga banɗaki domin yin wanka ta tafi makaranta. Kausar ce ta shigo ɓangaren nasu sanye da uniform, tana goye da school bag ɗinta misalin ƙarfe 7:30. Hamida suka ji karo da ita ma take cikin uniform. Ina kwana ya Kausar? Lafiya kalau ma baby. Ina sista take? Yau fa ba ta jin daɗi. Ido Kausar ta fito da gani da dafe gidi tana kallon Hamida. Me ya same ta kuma? Ni ma ban sani ba, amma mama ta ba ta magani, tana bedroom ɗin mama tana bacci. Kai tsaye Kausar can ta nufa. Yadda Hamida ta faɗa aka tarar da ita tana bacci. Juyawa ce ta bar ɗakin, a falo suka haɗu da mama. Ta gaishe ta, ta amsa mata. Ya mamin take? Lafiya kalau. Ashe Nisa bata ji daɗi ba. Wallahi kuwa ciwon kai ne. Sai zazzaɓi, na san an jima za ta warke. Tare suka tafi da Intisar. A ƙofar shigowa falon suka ci karo da babba, shi ma cikin shirin makaranta. Kallon su yayi ya ce, ya jikin yaya Nisa? Ta samu sauƙi, bacci take yi. Daga haka suka wuce makaranta. Bayan wasu 'yan watanni, babu ranar da Anisa ba za ta tuno da Adil ba, har abin ya zubar mata jiki. Yanzu ba ta wani yawan karatu a school sai tunani, gashi suna gab da fara rubuta jarabawarsu. Cikin hakan ne Nura ne zo gida, ganin yadda Nisa ta koma yi mugun ɗaga mashi hankali. Da kansa ya same ta a ɓangaren su da yarda lokacin tana zaune a ɗaki tana duba wani littafin Ingilishi wanda a zahiri ba karatun take yi ba. Ta yi nisa cikin tunaninta, lokaci ɗaya ta ji an fuzge littafin. Ɗagowa ce a tsorace, idanta a cikin nasa, da azama ta miƙe tsaye. Ta rungume shi lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka.
Sanyi jikin Nura ne da ƙyar cire ta daga jikinsa tare da zaunar da ita a gefen gadon. Tana kallon sa da kyawawan idanuwansa waɗanda suka kada suka yi ja. Kasa ci gaba da kallon sa ta yi, ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na zubowa a idonta. Har lokacin Nuran bai iya ɗauke idonsa a kanta ba. Ki yi wa Allah ne ki daina wannan zubar da hawayen. Ba ki ji yadda suke tafasa min zuciya ba, ki faɗa min meye damuwarki. Wata irin damuwa ce ta canja best friend ɗina haka? Nuran ya ƙarasa magana cikin karyayyar murya. Ko na fi ƙarfin ki faɗa min damuwarki ne, sai mijinki. Da sauri ta girgiza kai gami da rarrafuwa gaban Nuran wanda yake zuba a ƙasa, tamkar wanda za a biya karatu. Rike hannunsa ta yi sosai ta ci gaba da kuka, kamar wanda aka yi wa mutuwa. Ka yi haƙuri yaya Nuran, please. Ba tare da Nuran ya ce ukun bai limshe idonsa yana faɗin, ke nake saurare. Cikin rawar murya Nisa ke faɗin, ya Nuran, ya layan ne. Babu shiri Nuran ya buɗe idonsa gami da zube su a kanta. Da sauri ta ɗauke kanta, dan ba za ta iya ci gaba da jure kallon cikin idanuwansa ba. Me ya samu Adil ɗin? Hawa yana zuba idan take ba shi labarin abin da ya faru. Tun kafin ta ƙarasa ya saurin sa yatsa kan bakinta. Babu shiri ta shiru. Nan take kuma ya canza fuska wanda ta tsorata. Bata taɓa ganin fuskar Nuran ta yi haka ba. Anisa, ya kira sunanta da wata irin murya wadda bata taɓa jin ya kira ta da irin muryar ba. Bata iya amsa ba sai sun kuyar da kanta da ta yi. Ba dai kin fara son Adil ba? Tambayar da ya cillo mata kenan a karon farko. Hawaye ne suka ci gaba da zuba a idanuwanta ba tare da ta amsa ya lura tambayar da ya ba. Tsawa ya daka mata wacce babu shiri a jikinta ya haurawa. Girgiza mushi kai ta hauyi alamun a'a. Idan da zazir yake kallanta, to idan matan sa kike ba, me na damuwa har da in ya taɓa wasu matan, sannan har ciwo kika kwanta, yanzu ba kya wani karatu ko? Na samu labarin komai a bakin Kausar, kin canja ga baki ɗaya, sabida me? Ya karasa magana cikin sanyin murya. Jikina na rawa, hawaye masu zafi na sauka akan fuskata, nake faɗin, ban san me ke faruwa da ni ba ya Nuran. Ina jin ƙirjina na yi min ciwo kamar zai fito. Manyan idan sai ya buɗe mata. Muddin irin wannan rayuwar zaki ba za mu shirya ba. Anisa, wannan alamomi ne na kin fara son Adil. Muddin kuma ya gano hakan zaki sha wulakanci a gurinsa. Saboda haka tun wuri ki ruguza wannan banzan shirman naki. Yana can yana rayuwarsa, ke kuma kina nan kina fama da tunanin shi. Muddin kika samu matsala a jarabawarki, babu ruwana. Kar ki kuskura ki nuna kin taɓa sani na. Haka kuma ba zan ƙara saya miki abu ba. Kina ji na? Gyara kanta ta shiga haka hawaye wani na bin wani. Daga yanzu nan na fara ganin sauyi. Adil kuma ki manta da shi. Shi zai gaji ya dawo gare ki. Kin ji na gaya miki ko? Za ki tuno da wannan maganar da na faɗa miki wata rana. Ba na son ya fahimci kina son sa. Ke ce za ki yi nadama. Baki san halin Adil ba ne, na fi ki sanin waye shi. Don haka daga yanzu nan daga sauyi sai da safe. Bai ƙara waiwayar ta ba ya bar mata ɗakin. Kanta da kwantar a jikin fulo ta ci gaba da kuka. Haka tana juya maganganun ya Nura na kwakwalwarta. Washe gari Asabar ne, tun da na tashi sallah asuba ban koma ba, karatun Alƙur'ani na fara yi. Sannan ne azkar. Zuwa 6:30 na nufi kicin, a can na haɗu da mama tana kicin ya ɗaura breakfast. Duk da weekend ne, abu baya fita yau, sai dai mu masu zuwa Islamiyya da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gaishe da mama na yi, amsawa ce, na ce, ma me zan kama miki? Mama ce ta biyun da ido alamun mamaki don rabona da ta yi mamaki tun da ya Adil ya tafi. Girgiza kai mama ta gami da nuna mun dankalin Turawa wanda ta ajiye a gefe. Ki fere shi. Babu musu na ja kujera na zauna na fara aiki na. Ƙarfe 8:10 na gama shirya ka na yi breakfast. Kai tsaye na nufi gidan su Kausar. Dan a can kawai zan sami ya Nuren. Ganin yadda ya fita a wurina.
Ajiyan na san yayi fushi da ni sosai, zan ba shi haƙuri. Haka kuma zan faɗa mishi na daina tunanin ya layin. Da sallama na shiga babban falon, ban ji motsin kowa ba. Sai na jiyo motsi a kicin. Hanyar kicin na nufa. Baki sake nake kallon sa, ganin shi a kicin yana taya mami aiki. Lokacin yana juya mata soyayyar doya a kuka gas ne. Sallama ne mami ta amsa yayin da Nuran ko kallo inda nake bai yi ba. Daurewa ne na gaishe da mami, ta amsa cike da fara'a. Sai na ga ya Nuran ya bar kicin ɗin, ko kallo na bai yi ba. Da sauri na bi bayansa kafin na cin masa har ya nufi sama. Ido na cike da ƙwalla na nufi ɗakin Kausar. Tare da Kausar muka fito, ita ma ta shirya a cikin uniform ɗin Islamiyya. Daidai lokacin da ya Nura ne fito daga ɓangaren su cikin shiga ƙananan kaya, ya yi kyau sosai, amma fa ya rame. Ido Anisa ta zuba masa. Kausar ke faɗin, "Ya Nuran, kai za ka sauke ma Islamiyya?" Kausar ta tambaye tana kallon sa. "Idan kun gama ku same ni a waje." Da aka juya ya fice. Jiki a sanye Nisa ta bishi da kallo sai da Kausar ta yi breakfast. Suna shirin fita sai ga Amina da gudu tana faɗin, "Ya Nuran ya ce ku fito mu tafi ko ya yi tafiyarsa." Gabaki ɗayan mu a baya muka zauna, babba ne a gaba. Da aka ya ja motar, tunda muka shiga motar kaina sunkuye yake, ina wasa da yatsun hannuna. Kausar ke faman hira da ya Nuran sama-sama. Hankalinsa gabaki ɗaya yana kanta har ya sauke su ba su haɗa ido ba. Ta riga kowaccen su fita daga cikin motar. Da kallo Nuran ya bi ta da shi har ta ɓace wa ganinsa. Jiki a sanye ya ja motar. Da yamma shi ya ɗauko su, yana gama fakin ta fito daga motar. Saurin fitowa ya daga motar ya kira sunanta, wanda ita kurin ta ji hakan. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta biyo ba, ganin haka Kausar ta yi gaba abinta. Amma ranta ya bala'in ɓaci. Ba ta ga dalilin wannan kulawar da ya Nuran ke yi wa 'yar uwarta ba. Ya san yanzu ta zama matar ya layin. Kulawar da yake baiwa Nisa ko rabinta baya bata. Ta rasa da mai Nisa da fita. "Na tuba, Princess Anisa Safiyan Tambuwal," ya magana gami da langwabar da kansa yana leƙen fuskarta. "Ya Nuran, mene maka haka za ka yi fushi da ni har ka ki amsa gaisuwa ta?" Ta magana cikin rawan murya. "Na tuba ya Nuran, na canza halina wallahi. Ba zan ƙara tunanin ya layin ba." Ta maganar hawaye suna zubowa idan ta tamkar ruwan famfo. Murmushi ya farin hankici ya miƙa mata. "Maza goge hawayen nan, matar Muhammad Adil." Da jajayen idanuwan ta ɗago tana kallon sa ba tare da ta karɓa hankicinsa ba. Dan murmushi yayi, "Ina son ki yi dauriya, Adil ne. Da wuya ki ga abin da ya girgiza ki, kin ga kuwa ya ci sunansa layin ko? Kar maza ki goge hawayen nan naki." Karba ta tana goge hawayen. Idan ta yi na da hannayensa akan kirjinsa yana kallon ta. "Yaushe za ku fara jarabawa?" "Nan da sati 2. Allah ya taimaka, ina miki fatan samun nasara a cikin duka jarabawarki. Ina so ki fi kowa cin jarabawarki. Idan kika ci jarabawa ne miki alƙawari." Da sauri kuma ya dakata, "Ba zan faɗa miki ba sai na ga result." Shan kunu ta yi tana kallon sa gami da turo baki. "Please mana ya Nuran," ta magana cike da shagwaba. "Na ki wayan, maza ki tafi gida, kin ji an fara kiran sallah, ni ma zan yi alwala na shiga masallaci." Juyawa ce ta shige gidan yayin da shi kuma ya nufi masallacin da ke cikin gidan nasu. Domin dama ya yi alwala. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.